أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahalicin kowa da komai, wanda ya gudanar da rayuwarmu muka halarci wannan yini mai albarka, yau maljuma'a, yini na ranar Juma'a. Kuma ga shi yini ne wanda inda duk muka duba shi gaba da baya, dama da hauni, sai mu ga nurun ala nur, haske ne akan wani hasken. Ga duk wanda Allah ya ba shi imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana, muka yi haƙuri muka rungumi aiki mai kyau a duniya, sai Allah ya ɗauke mana matsalolinta, ya sami kyakkyawar rayuwa. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya yi mana ƙarfin arziki mu cika muna musulmi masu imani kenan, sai mai kyakkyawar mutuwa, kuma sai masaukinmu ya kasance aljanna. Allah ka ba mu aljanna firdausu da rahamarka. Jama'a, kar mu yi wasa da aiki nagari, ba gara ba zago, alheri ne bayan wani alherin. Ƙa'ida bin dokokin Allah da nisantar abin da Allah ya hana, wannan shi ake kira attaqwa. Attaqwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Taqwa shine ɗaya daga cikin malaman musulunci, Ibn Taymiyya, ya ce shine ka sanya wata garkuwa tsakaninmu da azabar Allah yadda ba za ta shafe mu ba.
Kaga wa zalika bi imtithali awamirillahi tabaraka wa ta'ala wajtinabi ma nahana Allahu anhu wa zajar. To saboda haka idan kiyama ta zo, sai kaga Allah ya sa mun shiga zirin wanda za a ce waƙila lillazina taqaw.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار، لهم فيها ما يشاءون، كذلك يجزي الله المتقين.
Allahumma ja'alna minal muttaqin. Jama'a, da Allah mu ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu yi rayuwa akan tsoron Allah nan, taƙawa din. Duk abin da Allah ya ce mu aikata shi alheri ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi ya mana bayani, bai rage komai ba, ya bayyana mana. Duk abin da Allah ya ce mu nesance shi bala'i ne, tsagwaro da sharri, Allah ya mana tsari. Saboda haka kaga taƙawa ɗin nan, tsoron Allah, kar wani ya wasa da layinsa. Wato idan kiyama ta tsaya, wanda ya ji tsoron Allah nan ya bi Ubangiji da taƙawa, to komai ya yi daɗi, ya yi kyau, ya yi fari. Za a cewa lillazina taqaw, ga wayanda suka yi taƙawa, suka ji tsoron Allah, suka tsare dokokin Allah ya inda ƙarfinsu ya tuƙe, kuma suka nesanci abin da Allah ya hana. Tunda nesantar abin da Allah ya hana shi ba aiki ne da in mutum ya nesance shi sai a ce a zuwa tare a share magumi, ya nesanci laifi. Ba aiki ba ne, sauƙi ne. Misali, ku duba dandazon bayan Allah managarta da Allah ya taimake mu muka amsa kiran Allah muka zo masallaci. To kaga idan aka ce ko cewa aka yi gyara wa kowanne wanda ya zo shimfiɗa, to wallahi kafin a sahu ɗaya mutum sai an tsaya ana taya shi. Da me aiki ne na aikata, umarni ne. Amma duk yawan nan namu, idan nesantar abin da Allah ya hana ne, sai in haɗa ku duk gaba ɗaya, gaba ɗaya ban zagi kowa ba, to sai a share mun gumi na gaji. Duka ban yi wa kowa ƙarya ba, na nesanci abin da Allah ya hana a sauƙaƙe, ko sai an tara an share mun gumi tun da ban yi ƙarya ba. To kaga hannuwa ga barin abin da Allah ya hana, to shi mai sauƙi ne. Kuma za mu iya yada alheri mu cika duniya wanda muke raye. Ce rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman sabaqana bil imani maghfiratan azaman wa lil mu'minina wal mu'minat. Jama'a, wannan dandazon yawan mutane triliyon nawa ne? Amma kaga mun cika su da alheri. Allah ka mun gafara, kai wa mahaifa na guda biyu, uwa da uba, misali da haula da dangi, duk wanda sun riga mu karɓar musulunci, Allah ka musu rahama. Duk wanda Allah ya bashi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a zuci da baki da aiki, na ce duk mumini, ya Allah ima gafara.
Trillions nawa ta ma gashi har na gama. Mun cika duniya, wanda muke raye da wanda suka wuce, da alheri. Sadaka da yardar Allah, ranar tashi alkiyama, in Allah ya ba mu kyakkyawan sakamako, Allah ka ba mu. Malam Sa'adawa, wa yake taɗin su? Amma da burga ce ta cewa sun zo sun daɗe a duniya, samarinsu ba su ne masu shekara 700 da wani abu ba, saurayi. To amma gashi kuma an tashi kiyama mun girme su. Idan mu mun cika namu da alheri, Allah ka ƙara mana alheri na duniya da na lahira. Mu ji tsoron Allah ya bayin Allah. Ya buɗe mana ƙofar jin tsoron nasa, za ta kasance mana garkuwa ta yadda ko kusa da ɗuriyar azaba Allah, Allah ba zai bari mu ji ba. Allah ka taimake mu, ka sa mu a cikin zirin innal ladzina sabaqat lahum minnal husna.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allah ka datar da mu. Innal ladzina sabaqat lahum minna alhusna, lalle wanda zaman duniyarsu Allah ya sa dace da suka yi zaman duniya ya zo ya wuce, to aikin duk da Allah ya ba bawa mai imani sai zamanto dan Allah muke yi. Shi kuma wanda ya yi abu domin sa, sai ya ba mu aljanna. Wanda zaman duniyarsu ya zamanto sabaqat lahum minna alhusna, to ula'ika anha mubadun. Annabawa, manzanni, waɗanda Allah ya karɓi aiki ya tace, inda don mutum ya ga da mugunta da neman yaɓa musu abin da bai shafe su ba, wallahi dai ƙare a kansa.
Gaskiya ne.
Wutar jahannama dai Allah ya ce ula'ika anha mubadun. Wa'ancan ayari na alheri, to gabarin da ya wutar jahannama za a nesanta su daga wutar jahannama. La yasma'una hasisa, ba sa jin ɗuriyar ta ma. To tunda ko ɗuriyar jahannama da ikon Allah ba za mu ji ba, to ya ga ba wanda ya mana wannan fa sai Allah. Yawa mutum ko ɗuriyar jahannama bai ji ba, ai abu ya yi haske. Ula'ika anha mubadun. Sannan idan wani ci da zuci na mutane yanzu, wai shi mutum ya riga ya yanke shawara baya son ya yi aiki, amma fa zai ci daɗi. Baya son ya yi aiki, amma zai auri wacce yake so. Wani irin aiki? Shi ba zai noma ba, shi ba zai kiwo ba. Ya zamanto matsala a gidan mahaifinsa ma. Ta yadda za a yi ko sharar gida ko ɗebo ruwa bande da shi. In ka ga wani lokacin idan mahaifinsa ya yi ja, to gaddamar fanɗararren ɗa ne ko fanɗararriyar ‘ya. To wancan irin ‘ya'ya ai sun kar kansu da kansu. So da haka ya jama'a, tun yara ƙanana da Allah kowa yi ƙoƙari ya ciri tutar daraja da girma a wajen uwa da uba ta hanyar ɗa'a ga Allah da manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da biyayya ga uwa da uba da tausayinsu da kyautata musu, da kyautata wa dangin uwa da dangin uba, duk in an haɗa kuma ya zama dan Allah.
Allah ya kara ma lafiya.
To kun ga idan matasa maza da mata suka taso da wannan kyakkyawar tarbiyya, jama'a, wallahi wani tamanin alƙadarin kuɗi da za a kashe wa masu tsaro, wallahi wani abu ma gwamnati zai ta rage. To ƙasa ta cika da mutanen kirki. Mun karanci Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, wanda barna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da bayansa. Mun yi karatu ba irin na 'yan tatsi ne ba. Mun yadda manzon Allah da Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya zaɓe shi ya yi mar wahayin Alƙur'ani, shi ya baiwa masaniyar gangariyar fasara Alƙur'ani mai girma, ba ragi ba daɗi.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah dama ya saukar da wahayin da ya waje da 'yan tatsine da Yahudawan da suke biyan su su ta'adi, mazan da mata. Ya baiwa manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama umarnin aikin da zai yi game da Alƙur'anin da Allah ya saukar masa ya mar wahayinsa.
وأنزلنا إليك.
Allah ya ce wa anzalna, kuma mun saukar wato gaba ɗaya Alƙur'ani mai sunaye daban-daban daban, ciki akwai Alƙur'an, Alfurqan, Alkitab, Azzikr da sauransu. To sai ya ɗauki azzikr a wannan gurin: mun saukar gaba ɗaya ilaika, zuwa gare ka, azzikr, Alƙur'ani, amma ga aikinka da Allah ya ɗora maka, in ji Allah ɗin, kuma yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cika makin annaba, shugaban manzanni, litubayyina linnasi, don kai bayanin Alƙur'anin linnasi, don amfanin mutane duka. In kaga wani a cikin mutane bai amfana da Alƙur'ani ba, to shi ya ƙi, amma Allah bai ware shi ba, ya ce linnasi. Me za ka yi wa mutane gaba ɗaya, maza da mata, yara da manya, sarakuna, talakawa, attajirai, fakirai, lafiyayyu da marilai da sauran kowa da kowa? Ya ce ka bayyana musu ma nuzzila ilaihim, da ka saukar maka da shi gabaki ɗaya daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza sukutum, sai mar zango, sannan kuma sai za a riƙa saukar da shi munajjaman. Sai Allah ya kawo wata munasaba dan abu ya ɗaurewa mutane ƙwaƙwalwar ya za a yi da nan. To sai Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani: kun ji kaza kaza, ga makamar kaza, ga kaza, ga kaza, don kai musu bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka sassaukar zuwa gare su. Ya saukar da shi gaba ɗaya daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza, daga Baitul Izza zuwa ga manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam munajjaman, cikin shekara 22 da wata 2 da kwana 22, ko ka haɗe mun a huta, cikin shekara 23.
Allah ya kara ma lafiya.
Ka musu bayanan abin da aka sassaukar ilaihim, zuwa gare su. Idan ilimin nan ya ratsa zuci da baki da aiki na azzikra, Alƙur'ani mai girma, to mu bayi Allah ya tsirar da mu. Allah ka tsirar da mu. Allahumma allimna min alqur'ani ma jahilna وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. Jama'a, da mu kanmu da 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata da maƙwabtanmu mazan da mata, da wanda Allah ya yi mar dace ya musulunta farar ta fari, da wanda suke kokawa da shaidan ya bashi a cikin kafirci sai da wa'azi, to mai ta aiki wajen karantar da Alƙur'ani, mu karanta, mu fahimta, muna masu imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu kira wanda bai gane ba zuwa wannan haske na Alƙur'ani. To idan ga karantawar, ga fahimtarsa, muna karatun fiƙihu, mu ba 'yan tatsi ne ba ne. Kasan 'yan tatsinan iri-iri ne. Wani ɗan tatsinan abin da aka ba shi aiki ya je ya zagi fiƙihu. Allah ya mana tsari. Kai, sun shiga masifa. Wani kuma ɗan tatsinan abin da aka ba shi ya zagi hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mana tsari. Wani ɗan tatsinan aikin da kafirai suka bashi ya je ya ce shi yana da shakka akan Alƙur'ani, zai yi ta rikitar da basirar wanda tsautsayi ya yanki jiki ya aukawa, wai yana da gyara wai a jikin zancen Allah. Allah ya mana tsari. Wani ɗan tatsinan kuma shi zai ta yawo ne a cikin mutane, in ya ga ka zama gardi kana ta kwami na karatu Alƙur'ani, sai ce maka ai ba ruwanka da fahimtarsa. Wa alqaitu alayka muhabbatan minni, in ka zo rubutawa ka buɗe mun jaye, ka rubuta sunan wane da wane da wane da wane, ka haɗa soyayya. Yace sai bai mutum ga hada ga tsubu. Kaga ɗan tsubu ai boka ne ko? To wallahi duk wani mai bakin jini a wajen ubangijin aka ce ga boka, to ya fi su bakin jini. Kutun bakin jini ya fashe a kan boka, sun ruguje dauloli a duniya, sun raba auren raki, sun yi jima'i da mata da suka je wajensu ko da ta ɗansu ce. Allah tsare mu daga boka. Sun ruguje 'yan siyasa, sun hana su aiki, sun sa sun yi wanka da jini, wasu ma a kasuwar garinsu aka kama su. Me za a yi da boka? A ce mutum ya zo yana karatu Alkur'ani, shaidan ya ce masa ba ruwanka da fasara Alkur'ani, ba ruwanka da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai dai kai tsubbu da Alkur'ani. Duk wani mai farcen susa sai boka ya yi sammako je gidansa. In ya ga kana kiwo sai je ya rubuta maka wani sakandami, ya mar gwafa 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 gwafa, tunda ya san ba kai karatu ba, sai ce wannan dangwalin shanu ne. Yawwa, a rubuta maka kafa kaza, a wanke rubutun babu, ya koma ruwa baki da aka yi mar rubutun Iblis. Don rubutun ka gani ba wau ba ne, ba alif ba ne, sai ai shi kaman kwara-kwara. So mutum ya sha sai a ce to za ka yi shanu. To jama'a, wanda makiyayi ne ya taɓa ɗaukan cikin ɗan maraƙi? To amma da aka je boka zai yaudare shi, saniyar aka ɗora wa rubutun koshi, sai aka ce to za ka yi shanu. Ya riga ya san ya zama banza, ya hana shi ci, ya hana shi sha.
Wani bokan kuma ya fantsama gidan masu arziki 'yan gari, ya ce masa, baka ga Amerika ta waye ba? A ganin sawai baka ga Ingila sun waye ba, baka ga China sun waye ba, kaza kaza. Ya ce ai ba sa son haihuwa. Tara matan kan nan guda huɗu, ka ce wacce take son zaman gidanka to ban da haihuwa. Kuna ganin kaman babu ba masu faɗan haka. To yanzu wannan mutum rashin hujja a gurinsa, tambaya ɗaya da zaka ce masa, ta yaya aka zo duniya ne kai mara son haihuwa? Sai ya ce a shi uwarsa wance, babansa wance, wanda aka yi shida ka zuro daga sama. Sai ce a haihuwarsa aka yi. To haihuwar taka da aka yi shine yanzu kai kake son ka toshewa wanda duk zai biyo ta jikinka, ka kulla masa sharri kai ya zo duniya. Kuma na iya hana Allah haihuwa? Me haihuwa ya sa a haihu, tun da shi mahalicci ne ba mai haihuwa ba Allah.
Allah ya kara ma lafiya.
Mai arzutawa ne, mai ciyarwa ne Allah, mai shayarwa. Shi ba mai ci ba ne, shi ba mai sha ba ne, shi ba mai fataucin neman kuɗi ba ne.
Allah ya ka da aljanna.
Da abin da muka samu mai yawa, wa billahi lazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne, ba wata hanya ta biyu. To sai boka ya je rikita attajirai, kaga mutum ya kasa zaune, ya kasa tsaye, amma wai yana jin tsoron kar ya haihu. Hana mutane tunda sun ruɗe, wallahi wani koyanka yarsa za a yi, ba wai ya yi kuwa ce shi wacce ake yake so ta zauna da shi holewa ce, ba magana haihuwa. Wani yana ji yana ganin shi, to tunda ya ce ba ya so, ke ina ruwanki? A ce to ya za a yi? Amma fa yana son kuma ya kwana da ita, amma fa baya son ta haihu. Sai mugun likita ya ce to ya zai a yi daga-daga da mahaifarta, ka dinga ɗirka musu ƙwaya kawai, wacce ta mutu ta mutu, wacce kwananta na gaba ta sha da kyar.
Allah ya kara maka basira.
Sai mutum ya tara mutane, 'ya'yan jama'a, yana ba su muguwar ƙwaya, ya raga-raga da mahaifarsu. Da ya ga murjewarta ta ragu, sai ta dinga kalan laifi, kalan laifi, zai kore ta, ya nemo sabuwar murjajjiya, ya batta ba ɗa ba ya ba lafiyar mahaifa, kuma ba auren nasa. Allah tsare mu daga kafirci da munafunci da jahilci. Allah ka nesanta mu daga gare su.
Allah saka ma da alkhairi.
A'udhu billahi min al-kufri wal faqri wa azabil qabri wa qina azaban nar.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, kaɗan daga miliyoyi na mugun halin boka, ai na ɗan faɗa ana.
Ƙwarai ka faɗa.
To ina ka ga amfanin boka ɗin?
Babu amfani sai sha.
Sannan kuma guda nawa ne ka san su? Allah kaɗai ya san iya yawansu. In kai wazi, kai wazi, sai a tare a ta zagin ka. Idan boka ya zo ya guga da dukiyar jahilin mai kuɗi ko jahilin ɗan siyasa ko jahilin mai tashan ƙarfi, sai tattagi samunsa mai yawa, sai ba shi ce ya sallaka ni. Ka koya masalla ya zage ka. Balle masu karantar da tauhidi irinmu.
Kumullah.
Ai bala, in ka je ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Wani wai gunkinsa America ko China ko wane ne. Shekarar corona, mutum a Kano yake, ba sai na faɗi sunansa ba, amma shi ya san an yi haka.
Allah ya ka da aljanna.
Akwai ranar da suka ce kar mu zo sallar Juma'a na. Wallahi har 'yan ɗariƙa wanda suka abin ya suka ce kai wannan ba kyau, duk da wujijjiga su da aka yi da sufanci, wallahi wayan su sai da suka ballo suka biyo mu. An yi haka, kun san haka.
Muka yi cikakkwari, muka yi sallah against corona system ko. To da muka tashi sai aka ɗauki manzar ɗin ganin yadda aka zo ana kiran suna na, ana ce na ce babu corona. Wancan mutumin da ya gani ya ce la ilaha illallah, ya kashe kansa. Wai na kashe kaina na ja da America, wai na kashe kaina, wai na ja da China. To kun ga dai ina tsama ina da rai har yau, amma wallahi yau in ka je ka ce masa ya labarin corona, sai ci dala abinda ya wuce ya wuce. Ina tsamma zai faɗi haka don ƙarya ta ƙare, bori ya karbo ka. Haka ne ko ba haka ba? Yadda suke jin tsoron Yahudu, wallahi in ka ga kiɗimamman ɗan boko, wani sai ce America tana da wani button, in ta taɓa tas za a yi tashin duniya. Haka suke faɗa. Wata da wani button waje tak, in ta taɓa za a yi tashin duniya. Wa halicci sammai da ƙasai? Allah, Allah ne, Allah ramma.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه.
Allah, muna yabanka da godiya gare ka.
تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ka tsare mu da zalunci. Jama'a, duk iya abin da mutum ya sani, wallahi babu wata halitta da ta iya cewa ita ta yi sama ta yi ƙasa, babu. Amma wanda ya yi shi ya faɗa. Allahu allazi khalaqa samawati wal arda. Allah shine wanda ya halicci as-samawati, sammai duka, wal arda, ya halitta ƙasa. Wa anzala minas sama'i ma'a, ya saukar minas sama'i, daga sama da mu 'ya'yan adam. Da inda abin da ya shallafa ke kanka sama ne ai. Wannan sama ne, ba dan ma taɓo shi ba ma yanzu ko. To ruwa, Allah ba yana haɗa mana giragizai su yi cida, ya kawo iska ta ɗauki girgijen niki-niki ta yi tafiya inda Allah yake son ya ba mu ruwa, sai ya huda calin girgije, sai saukar mana da zurnaniya yadda ba zai dinga yanko jiki kankara kankara yana kwankwatsar na ƙasa ɗin ba, saboda jin ƙan Allah da rahamarsa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu.
Allah ya kara maka ƙarfin imani.
Da Allah ya saukar da ruwan sama, nan mun san muna da Ubangiji. Wallahi kowane manomi da waye ma duka muna da tauhidi ras, musamman na rububiya. Ni da tun da nake ban taɓa ganin wanda ko sarkin tsafi ne aka zo aka ce, "Ah, sarkin tsafi, Allah ya samu kwana lafiya." Ban taɓa ganin sarkin tsafin da ya ce ya za a ɓata man rai ba, sai ya ce amin. Yawa kuma idan sarkin tsafin da boka da waye suka tafiya, mota ta tangal tangal tangal, sai Allah ya tsaye da ita. Ya ka zo ka ce boka, Allah ya kare ku, ce wallahi tauhidin ko suna ja.
Ya ce mun ji matarka Allah ya sauke ta lafiya jiya. Kun taɓa ganin an tada ƙura da mutum akan haka? Amma fa kana cewa to Allah nan da ya halitta mu min al'adami ilal wujudi, Allah mai rayar da mu, mai karɓar rayuwar mu, wanda shi ya yi iska ya ba mu damar mu yi numfashi. Yanzu a nan duk gurin komai neman wahalan mutum, to kar ka tashi a masallacin nan ka tambayi wani ka ce jiya numfashi nawa kai da daddare. Ko Allah ma ya san nawa yayi? To balle ni. To mun yin ko ba mu yi ba? Idan aka taba jikin mutum aka ji ba numfashi, sai a ce yayi me? To a cikin mawaye ba tsoron mutuwa? To wane ne da daddare dan tsoron mutuwa, saboda kar ya je numfashi ya zama bai ba, sai ta karkara ya ce bari ta wai dan kar ya manta? Muna yunkurin yin numfashi ko Allah ne yake bamu? Kai kyauta sai Allah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu wa billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba wanda ya isa ya kididdige jimlar wato ni'imar Allah gare mu mutane kai, ba wanda ya isa sai shi Allah da ya ba mu. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. To jama'a, da Allah da ni da ku da masu saurare na kusa ko nesa, da Allah mu taru mu yanke shawara mu kaɗaita Allah da ibada kawai. Wallahi ba dabara da ta kai wannan. Mu bi dokokinsa, a nan lafiya take, a nan zaman lafiya take, ta duniya da ta lahira. Amma mutane ana ta yaƙi da su, ku kawo 'ya'yanku makaranta Alƙur'ani mai girma, ku zo mu karanci hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karanta fiqhun musulunci, mu yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu. Mu san da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, Allah ne yake bamu. A dukiyoyinmu mu ba da zakka. In ka je ka ci ka hana, to wanda ya ce a yi zakka ba a ci kaya a sha. Ko wani zai riƙe wa Allah haƙi, Allah a ce Ubangiji ya zo karɓa, ya yi tunga ya gagara. To wallahi wanda ba sa zakka, dan Allah ku bi ta tamu, ku zo mu riƙa zakka. Akwai albarka da alheri da tsaro na masifar duniya da na lahira. Amma kun yi gaddama, to hanyar mu daban, mu musulmi ne, ko kuma sai ku je ku bi ta ku, Allah ya tsare mu. Amma mu ba da ra'ayin mu ko ka bu ba, manufar mu ma ku dawo zuwa musulunci. Muslim, Muslim. Jama'a, zan yi amfani da wannan lokacin in yi ta'aziyar Malam Habibu Yahaya Ƙaura. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, dukkan kyawawan ayyukansa Allah ya karɓa, abin da ya shafe shi na kusakurai Allah ka yafe. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Musulmi da musulmi, almuslimu akhul muslimi, la zulmuhu wala yuslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, ba sai kana so ba, nassi ne, ba ni na faɗa ba. La zulmuhu, musulmin da ya miƙa wuya ga dokokin Allah, to zai samu inda Allah ya haramta mana zalunci. Ko kai ne shugaban ƙasa, ko kai ne mai gidan gidanka, ko kai ne wa, ko kai ne sarkin garinku, zalunci haram. Musulmi dan uwan musulmi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Da Allah dukanmu mu nisanci zalunci. Wallahi wannan kyakkyawan wa'azi ne, wallahi wannan shiryarwa ce daga Allah. Mu shafa wa kanmu ruwa, mu nisanci zalunci.
Amma fa kowa ya ƙi ji. In ya taurin kai, in ya tashi gani, to Allah mana tsari.
Ɗora ka akan daidai.
To jama'a, waɗanda suka yi sakaci suka ƙi kai 'ya'yansu makaranta Alƙur'ani mai girma, suka yi zaman baragada, aka tara 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, aka bar gargajiya ta yi waɗari a gida, mata suka dinga zuga 'ya'yansu, kakka yadda da 'ya'yan wannan ɗaki, wannan ya ce wai kakka yadda da wa'yancan. Kaga mata wai sun zauna sun kulla gaba ga 'ya'yansu kuma ubansu ɗaya. To wannan ba haihuwa ɗa mai ido. In ka ga wannan hayakin na tashi a gidanka, wallahi da kai da dangi da malaman unguwa da na gari, mu yi ca mai wa'azi. Akwai wani labari na yanar gizo, amma wayansu sun ce tabbas ne. Wai wayansu kawai sai suka yi ƙungiya, suka shiga wani gida, suka je suka kashe wajen mutum bakwai.
Haka aka yi.
An ce kuma daga ranar da aka har yanzu sun kasa ba da hujja. Ka ce aikin ilimi suka yi?
Jahilci.
Wa man qatala mu'minan muta'ammida.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ka mana tsari. Subhanallah. Masu kisan mutane, kun cuta wa kanku da kanku a duniya da lahira. Maza maza ku tuba. Wa man yaqtul mu'minan, wanda dai ya je kashe wani mai imani, ba wai kuskure ya banke shi da mota akan rashin sani ko tsinkewar birki ko wani abu ba, muta'ammidan, da gangan haka ya nufi kawai. Ha, kakar kanka da kanka. Wanda yake mai cikakken iko, Allah zai masa sakayya, kuma shi ya faɗi yadda zai sakarya, ya ce fa jaza'uhu jahannam. Allah mana tsari. Sakamakon da Allah zai mar ba wata wata jahannama. To wani ce wai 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 jahannama, aka ce eh, baka taba ganin ta ba a duniya. Wannan wutar duk da ka sani, wannan ta duniya ba ta kai ɗaurayan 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 ko harshen ka zai tsinke, to ba ta kai waccan ba. To sakamakon mai kisan mutane jahannama. In ka ce to eh, wannan waccan wahala yaushe za a fidda shi? Allah ce khalidan fiha, ya shiga ke can har abada, zai tuturta a jahannama. Allah ya mana tsare. To wannan me ya tare maka ka je ka kashe shi zaka dawwama a jahannama? Wace riba ka ci? Babu.
Babu malam.
Sannan ko 'yan kurkuku, akwai wanda idan aka ɗaure su, wani sai ya ce tare da mugun aiki ku wahal da shege. Akwai wanda ake masa wannan, yana da ɗan bambanci ma da wani ɗan kurkukun ko. To da ran da Ubangiji ya tsargi mai kisan wani, ya ce sakamakonsa jahannama, zai dawwama a ciki, wa ghadiballahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana tsari. Kun san masifar ta liƙa. Sai Allah ya ce wala anahu, Allah ya tsine masa. Kisan kai jama'a.
وأعد له عذابا عظيما.
Kai wannan da zaka iya kaddarawa da kai da abin nan, sai Allah ya ce wa addalahu, kuma Allah ya mara wani tattali, azaban, wata irin azaba, duk wanda aka lasaftan nan ba a faɗe ta ba, alima mai raɗaɗi, azima mai girma, in ji Allah. Allah ka bana tsari. Wai mutane masu kisan kai da masu cewa a je a kashe wane, da masu cewa to tunda yana tare da gwamna ko shugaban ƙasa ko wane ne a bashi, Wallahi wani da ya kashe wani kuma sai fara tuna shi nasa ran baya so a taba. Ai ya ce ya tuba, ai ya ce ai kaza, ai kaza. To a ji a gaya wa manya a ce su sa baki. Ya ce yana da interest. Interest da yake ba ranka ba ne, da yake ba na first lady ba ne, ko da yake ba na ɗanka da danginka ba. Wallahi idan mutum ya je ya rikici wannan abubuwa, ya je kashe mutane, kowa ya kama kansa. Wallahi mutum yana rashin kunya, ya yi hankali da yi wa Allah. Ga mutane nan ma duk kuna jin tsoron a tunkare su da wani abin da ba sa so. Zo da aka zo aka ce ga wani jan ya je ya ɗaga gwalmi ya bige ɗan janar, ya yi can haka a guje. To duk unguwar aka zo aka ce ku je ofishin sojoji ku nemi beli, ko da za a gan shi, ba wanda zai yadda. Don menene? An janar aka taɓa ko? To waye ba janar zama janar? Waye halitta janar? Waye halitta kowa? Waye halitta komai? To sai Allah ya hana abu, sai mutum ya je ya kashe wani, sai Allah ya ce sakamakonsa jahannama, ba zai fita ba har abada. Allah ya tsine masa albarka, kuma Allah ya yi fushi da shi, kuma ya matattalin wata irin azaba. Duk wannan da aka faɗa ba su ba, azima mai girma. Na wani zo ya ce a je a samu arza, an ce alkali yana da interest a bar shi. Ya tattagi masifa, ka ce a raba da kai kenan. Allah kiyaye mu. To ina jaji ga gwamnan jihar Kano da na ji an ce shi ya je ta'aziyya.
Haka yake.
Allah ya baka haƙuri. Sun cuta maka, sun cuta mana. Jama'a, duk mai imani akwai wanda ya ji daɗi? Duk ɗan Najeriyan kirki akwai wanda ya ji daɗi? To ofishin shugaban ƙasa, ofishin gwamna, dan Allah, ofishin majalisu da masu shari'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, ai hankali da wannan gurin, kar wani ya ce zai margata. Jama'a, na yi nasiha? To Allah ya sa duk gaba ɗaya mu yadda, kar mutum ya ja da Allah, wani ya ce shine ɗan bangarsa. Kun kasa zama ɗan banga wanda ya taɓa janar, balle wanda ya taɓa dokar Ubangiji. Allah ya mana tsari. Jama'a, duk masu sara suka ɗin nan da nan akwai makarantarsu, shine ana a kaɗa musu ganga, a ba su wiwi su sha su ihu. Wallahi wani mai hankalin ba zai iya kashe mutum ba. Shi yasa ƙasashen Yahudawa da Turawa, saboda baƙin cikin da suke da mu Musulmi da 'yan Afirka da 'yan Asiya, sai su ware mugun kuɗi su ce a kai ƙwaya a lalata wa Musulmi 'ya'ya, a lalata wa baƙaƙe 'ya'ya, a lalata wa 'yan Afirka 'ya'ya, su kar kansu da kansu. Kai, mugunta na wajen kafiri. Allahumma munzilal kitabi wa mujriyas sahabi wa hazimal ahzabi ahzamil kafarata wal mulhidina wa ja'alta dabirahum tadmiran alaihim. Allah ka kare mu daga sharri. Allah ya saka wa NDLEA masu aikin gaskiya da suke yaƙi da ƙwaya, Allah ya saka muku da alheri. Ma'aikatan tsaron Najeriya da wayannan mutanen suka je suka rikita rigima suka gudu har kun kamo su, Allah ya muku albarka. Masu shari'a, kun daɗe kuna cutar jama'a fa. Ko ba mu san komai ba, mun san murɗe zaɓe. Billahi lazi mutum ya hankali da Ubangiji. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa.
يحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Dan Allah, da abin da yake na murɗiya, mutum wallahi ya kiyaye shi.
Ko ma ba kai ka wata kotu an yi ma shari'a ba, in Allah ya ɗaure ka da jijiyar jikinka, ina za ka shiga? Aka ce siga ta ƙi tafiya a jijiya, jini ya ƙi tafiya a jijiya, hanyoyin zuciya sun sassarƙe. To kwana nawa? To ku kiyaye cutar wanda kuka raina wa ƙura. Idan ya ce Allah ya isa, Ubangiji yana cewa la'ansurannaka walau ba'da hin. Wallahi kai da aka nuna wa fin ƙarfi, aka yi ma murɗiya, aka cuce ka, Allah sai ce wallahi sai na taimake ka ko da bayan wani lokaci. To Allah yana mantuwa ne?
La.
Wallahi dabara mutum shine mu ji tsoron Allah kawai. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka kare mu daga bin son rai. Allah ka ɗora mu akan daidai. Ina neman ƙarin minti 2. Jama'a, mutum a bashi matansa biyu ko uku ko huɗu, in ta siriri ɗaya, waye shugaban gidan? Wannan mijin. Allah ya wajabta tun mai imani mu kare kanmu, mu kare iyalanmu daga wuta, ko da mai shaka. In yana shaka, Allah rama da ka musu.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya kira ga masu imani, Allah maja'alna minal mu'minin waj'al ahlana minal mu'minat. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ku anfusakum, ku kare rayukanku, wa ahlikum, da ahalinku. Ya shafi 'ya'yanka, ya shafi matanka, ya shafi ma'aikatan garejinka, ya shafi nas nas ɗinka likita, ya shafi yaranka kai ɗan siyasa. Sai na yi ta faɗa. To kowa ya kare kansa, ya kare iyalansa naran daga wata irin wuta da duk duniya ba irinta. Sannan hatsarinta ba kana ce in an ce wuta ce to ka kawo man fetur, a kawo kaza kaza, a to ita waccan wa qudu hannasu, makamashinta mutanen nan ne yan girman kai, yan zalunci, yan jahilci, su ne makamashinta. Wal hijara, da manyan duwatsu da kuke wa bauta a duniya. Ce na za ka ce zai je shiga dutsen Bima da shanunsa. Dutsen Bima, kai hankali. Ma qadarullah haqqa qadarihi. Wallahi wanda yake auna Ubangiji da halitta Allah, wallahi bai san Allah ba. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Dan Allah, tarbiyyar matanmu, tarbiyyar ya'ya, tarbiyyar mata, wallahi mu je gida a gyaggyara. Yanzu wannan su ma 'yan bandit ne a daji suka je suka yi wannan aika-aikar ko a gida? Da tarbiyya a gidan? Ashe cewa mai gida ya lura da adalci a matansa biyu ko matansa uku ko matansa huɗu, wallahi tsaron da yake gurin na Allah ne kawai ya sani. To kai na basirarka da dabaraka, ka zo ka taro mata guda huɗu, ka ce wannan mowa, wannan bora, ka cuci waccan jiya, ka cuce ta shekaran jiya, ka cuce ta, ka kisa ta a makaranta, kun haifi 'ya'ya da ita, sun raba gidan. Wannan ta zo ta ce ce ku ne maƙiyanku ne mutan ɗakin can, wancan ta ce mutan ɗakin can maƙiyan, suka gina gaba a 'ya'yan. To suka gina gaba a 'ya'yan. Akwai waɗansu mutane wa da ƙani suka shekara 11 ba sa gaisawa. Ba zan sake lodawa garin nauyi ba, ba zan faɗi sunanku ba, amma na san ku.
Allah ya kara ma lafiya.
Shekara 12, wa da ƙani, uwa da uba. Abu ya damu wa'yansu, suka ce wane cikin ku ɗaya fa da wane. Ɗayansa ya ce wallahi shi Dai ko a lahira aka je ya ga wan ko kanin a aljanna, shi zai fita.
Inna lillahi.
Sai na ma ka shiga tukun. Eh.
Ai
Eh.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kun ga zaluncin mai gida a gida, rikita mata, ka riƙa ɓoye tsire a hannun riga, gidanka ma baka da yanci sanda baka da hali.
Allah ya kara ma lafiya.
Ko uwar gida yar babakere irin ta wani gidan, ko amarya yan lele irin ta wani gidan. Na san dai masu nan, tunda muna karatu, mu ba ma yarda da wannan. Yawa, ka ɗauko abu ka ba wannan, duk auren su ka yi, ka hana wannan. Ka je ka gaida surukinka wanda ya haifi wance, wannan kuma shekara ku 5 baka taɓa zuwa gurinsa ba, har ma in ka ji daɗin inuwa sai ka zage shi. Ba wanda ba a yi ba. Mutum ya baka ya kuma a cikin masu zaginsa duk da kai ka yi mugun lodi.
Gaskiya.
To idan aka hautsana gidajen iyali, to ina 'ya'ya masu kyau?
Saka da.
Ko 'yan siyasa da kuke ta cin kuɗi wasu, ba ku gyara jiha ba, ba ku gyara ƙasa ba, ba ku kafa makarantun Alkur'ani da hadisi ba, ba ku ɗebo malamai ahalin sunna na gaskiya ba, kun ɗauko 'yan damfara sun shafa wa gemunsu basilin, suna muku larabcin da wasu ba su iya ba ma. Kun ce su ne wai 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 sun iya. Ya kaya maka wau guda kaza ne a gurinka, ya san baka sani ba ma, da za ka bi ma ba hakan ba ne. Ya hana ka karanta fiƙihu, ya hana ka sauraron malaminka na sunna. Malaman sun zo za su wuce gari, an zazzage su, kun ce ba su da laƙani. Su ai masu laƙani suka ce ‘yan tsubbu. Ha, in suka fara ihu a jahannama bayan Allah ya tsine musu ya sa su a ciki.
Allah ya mana tsari.
Masu bin bokaye aka ce in sun yi ihu, sun yi ihu, sun yi kuka, sai wasu daga cikinsu su ce, kai, wuta ta yi wuta. Suna ba sauran 'yan wuta shawara. Suka ce, me ce shawara? Suka tambaye su, suka ce a duniya idan wuya ta yi wuya, an yi haƙuri, Allah yana tausayi. Sai to ko za a yi gwada a ɗan yi haƙuri, a yi shiru, a daina kukan. To nan hikaya sai wayan suka ce to a tare a yi shiru. Da suka fara gwadawa shiru, in ka ana shiru, wuya ba ta yi wuya ba. Wani ba zai nemi shawara ba, sai a ji ya ruri kamar jaki, ba zai jure ba. Shirin da rashin shirin, haƙurin ɗan wuta da rashin haƙurinsa, in ji suwa na san makal. Zama nan gidan duniya, walla nan ne gidan saurare da mutum ya bi gaskiya, sai Allah ya tausaya mana.
Allah ya biya ku da aljanna, malam.
Da Allah, a madadin ne kaina, ku ƙara wa Malam Hanza godiya, ya ƙara min minti 2 ma har na wuce. Allah saka maka da alheri. Kun gani jama'a, mu je mu duba yaya 'ya'yanmu da matanmu, akwai adalci ko akwai zalunci? Inda zalunci mu tuba, inda adalci mu ƙara. Annabi ya nuna ko kyauta za mu yi da ranmu da lafiyarmu, ba ma gado ba, to kar mu ba 'ya'yan ɗakin wancan kyauta mu hana wannan, kar mu ba maza mu hana 'ya'yanmu mata. Mu yi adalci, Allah zai tausaya mana.
Allah ya kara ma lafiya.
Ke uwar gida, ke kwarin gida, ke amarya, ke tsaka tsaki, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk da ku duk da mu a tsayuwa a gaban Allah don hisabi gobe kiyama. Mu ji tsoron zuwan wannan rana, mu bi Allah da addinin Allah. Inna dina inda Allahil Islam. A daina cutan mata. Mata, ku daina zuwa kuna cin amanan maza.
Dan fatawar bokaye, baki shara ba, baki wanka ba, baki wanke ba, kuma wai kina son farin jini. Ɗakinki, in ji wanda wannan ya shafa, ƙarni. To da Allah, mata mai ɗaki da ƙarni ta shirya hanyar samun farin jini? Wacce ba ta wanka fa ta shirya hanyar farin jini? To kuma komai kyale-kyalenta da goge-goge, in ta danna maka ashar, ita kuma ina nata farin jini? Ta ce maka wai ita aure ba bauta ba ce. Billahi lazi la ilaha illa huwa, aure bauta Allah ne.
Gaskiya ne malam. Allah ya kara ma imani.
Mu yi da gaske, mu nemi yardar Allah ta hanyar bin dokokin Allah. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka zaunar da mu lafiya. Malama alƙalai na Musabaqatul Qur'anil Karim da shugabannin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wallahi mun gode Allah. Allah ya nuna mana cewa mun yadda da waqul imalu allazi la ilaha illa huwa. Idan ka samu wanda bai saba aiki ba, aka yi musabakar Abuja, ka dawo ka ce Bauchi rawar dajin 'yan agaji, ka dawo ka ce karatun alkalai, wani zai ce to so ake a kar mutane. A'a, fata muke Allah tausaya mana ya shigar da mu aljanna gaba ɗaya. Kuma ba da ka muke ba, Allah ne ya ce inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Dan haka kar ku ga muna ta aiki ku ce wai mun cika yawan aiki. Wallahi aljanna muke nema. Ya yan uwa, abokan aiki, dala da abin da za mu yi dan Allah, mu daure wa karatu, ba dan burga ba, ba dan roba ba, ba dan damfara ba. Ko mai burin da masu zage-zage yanzu ya cin kafin mu gama ma duk an raba mana aiki. An ce Ramadana wane na gari kaza, wane na gari kaza, ko ba yi ba? To kai da ka zama ɗan kallo ma, aikin ya cika maka ƙwaƙwalwa, kana faɗa an ce da kai ne. Wanda aka ce ya je zai je. Ya maluma, Allah ya ƙara muku albarka da mu ma almajiran duka. Allah ba mu ikon riƙon amanar bayan Allah, mu yi tafsiri da sunan Allah, mu haɗe kwaɗayi, mu yi abu don Allah, wa'azi na shiga. Wallahi makon nan da ya wuce na ga wani abu mamaki, sai ga wasiƙa daga gidan gwamnatin jihar Filato ta PDP da masu yanar gizo sun ce, sun ba labarai, sun ce gwamnatin PDP Filato wai ta zama ta da ji su. Su aka aiko wasiƙa duk rassanmu na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, rassan yan ɗariƙu, rassan kaza, al'ummar musulmi, a ce gwamnan Filato yana gayyata. Na ce ina? Ka ce a gidan gwamnati. Ya to shugaban Malam Nasiru, ku je. Bayan an yi wannan, sai ga wanda ya jagoranci Musabaqatul Qur'anil Karim ya zamanto shugaban kwamitin tsakiya, Honorable Idris Maji. Sai ya ce mun, akar makalla, ina roƙo ka daure ka zo wannan guri. Na ce zo na ga wakilai. Almuslimuna yadhhabu adnahum bi zimmatihim. Na riga ya ce ni dai roƙo nake dan Allah, zuwan naka muna addu'a Allah sai albarka. Na shiru, na ce to. Sai na aika wa su Malam Nasir zuwa, na ce to ku zo, baya ta haihu. Ni dai kun san ba na ce muku ba za ni ba. To yau ga nawa, naku, namu, almuslimu akul muslimi ya roƙe ni da sunan Allah. Suka ce to mu ma ba ra'ayinmu ne ka je ba, amma mu je. Sai muka yi addu'a, muka ce to Allahumma inna na'udhu bika an nudilla aw nudalla aw nazilla aw nuzalla aw nazlima aw nuzlama aw najhala aw jahala alaina. Sai na je tare da jama'a ta. Wanda ya gani ya gani, wanda bai gani ba gashi na gaya mar.
Ko harkar ta nuku-nuku ce? Da muka je sai gwamnan ya zo. Bayan mun yi jira na wajen awa 2 na yi a zaune, kuma ranar ban da lafiya. Amma ainihin ɗaguwar addinin Musulunci, in dai zan iya motsawa, ni na ciwon bai taka kara ya karya ba. Muka zo, gwamna aka zo, ya zo jawabi, ya ce, "To jama'a," ya ce, "na kira al'ummar Musulmi, na kira ku." An ce ya kira su kuma Kiristocin ma, domin shi ne gwamnan jiha. Musulmi muna da haƙƙi, Kiristocin fa. Sai zo ya ce to yana so ya shaida mana, ya ce ya yi tafiya a wata irin mota, balaga ce yake, ya ce ta kakare. To saura masu fasara su gano mota ko? Ya ce ta kakare, ya leƙa gaba, ya leƙa baya, ya ga wannan mota ba makanike, ba za ta iya gyaruwa ba, in ji shi, in ji shi. Yawa, ni kuma hattara, kaka kuskura ka tambaye ni sunan motar ba, dan ne dama ba tare da ni yake a motar ba. Yawa, sai ce ya bar waccan tafiyar, ya ce, "Jama'a, ina son sanar da ku," ya ce, "zaman waccan motar," ya ce, "an koya musu abin da ya gano aikin banza ne." Ya ce sai a ba su kuɗi su raya jihar Filato, sai guragu ɗayan, ai kun san shi. Sai ya ce sai a ce musu su haɗa faɗa, a yi zage-zage, a zubar da jini. Ya ce ya duba gaba, ya duba baya, ya ga da zage-zagen da zubar da jinin, shi bai ga wanda abin ya amfana ba. In ji mai girma gwamnan jihar Filato ranar da ya gaya mana motar da ya tafiya a ciki, wai ji shi ta kakare musu. Jama'a, ko ni ɗaya na je gun? Akwai wanda ya ji kamar yadda na jin? To na faɗa daidai. Ya ce ba za su sake bai ce da ikon Allah idan sun samu kuɗin gwamnati za su yi wa mutane aiki. Da tashi a cikin jawabi na ce ni a tunanina wannan maganar da ya faɗa da gaske yake yi.
Haka faɗa.
Don me na ji ta shiga min raina. Ni kuma duk inda za su samu zaman lafiya, Islam ya ci gaba, lafiya ta ci gaba, zaman lafiya ya ci gaba, adalci ya ci gaba, cinye kuɗin jama'a ya faɗi, wallahi sai na je na ba da gudunmawa.
Saka ma alkhairi.
Kuma na je na bayar ɗin.
Ka je ka bayar.
To jama'a da kansu da suka tashi suka ce irin wannan taron da yadda suka yi, suka ce sama da shekara 20 ba su taɓa gani na gun ba.
Haka. Ƙwarai.
To amma jama'a, da zuwa mu je mu ba da gudunmawan nan a wannan hali da tatsawa shugaban kwamitin tsakiya na musabakar mu na Abuja, a tatsa barkono ko mu je.
Zuwan ka alkhairi.
To in wani yana tambaya a gefe gefe ya muka gan shi, to kaji dalili. Yawa, Allah ka dawo da jihar Filato lafiya da zaman lafiya. Wannan bayanin da ya yi na wannan niyyar, Allah ya taimake shi. Ni a matsayina na mai wa'azin Musulunci, Allah ya sa shi ma ya musulunta.
Amin ya.
Ba haka ne ta yi wa Simon Lalong ba? To me matsala ta ne? Ba dabara ta rage ga mai shiga rijiya ba. Wallahi idan mu a jihar Filato kanmu ya waye, muka gane lafiya da zaman lafiya, masifa ta an yi ban kwana da ita. Wannan jihar akwai dukiya, akwai wayewa, akwai ilimi, akwai ci gaba. A ganina kuma akwai tsoron Allah.
Allah.
Wallahi mutum ya zo Jos ya ga yadda ake karatun Alkur'ani, maza da mata, yara da manya. To ai jama'a, gashi mun ga ranar karatun Alkur'anin Yanzu kashe-kashen da aka yi a shekarun baya su ake yi yanzu? Wa ya ɗauke mana? To albarkar karatun Alƙur'ani ce, albarkar wa'azi ne. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Masu ƙulle-ƙullen kawo mana hari, Allah ka tarwatse su. Masu rabon tuba a cikinsu, Allah sa su tuba. Malam Hanza, Allah ya saka da alheri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.